A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin tsutsa. Wannan tsutsa mai suna Yasaru'u yawanci tana bin ainihin ganyayyaki, koriya ce, kuma yawanci ta fi son wuri mai danshi, wuri mai lambu. Sunanta ne da Yasaru'u da Larabci, kuma bishiya ce wadda ta fi son korayen gurare, ta fi son abubuwa na watan kamar itacen karam da sauransu. To lalle duk wanda ya mafarkin wannan tsutsa da ake ce mai saru'u, haƙiƙa nan wani namiji ne za a haɗu da shi, amma mai lissun ɗan fashi ne, yana sata. Kuma yana da tsantseni akan abin duniya, don in yi satan ma bayarwa yake. Saboda yawanci wannan tsutsa in ta yi kashi, kashinta yana da amfani ga mutane. Wasu suka ce a'a, wannan tsutsa da ake ce mai saru'u, mafarkinta, samunta ko ganinta a cikin mafarki mallakar wata mace ce, saboda yawanci al'adar mata za ga kullum ci suke, ba sa amfanarwa in ba wajen 'ya'ya ba. Wasu suka ce a'a, wata mace ce wadda take tana satar 'ya'ya, saboda 'ya'yan itatuwa take ci ita wannan tsutsa. Saboda haka ya danganta da yanayin ɗabi'a, al'ada, addini, shekaru da jinsi, shi zai zama wannan tsutsa ta zama alkhairi ga mutum ko sharri. Wallahu alam, Allah shi ke da sani.
Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.